وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukacin sarki mai kowa mai kome, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahli Sunna da ke wannan yanki na New Karu a ƙaramar hukumar Karu da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya. Yau muna Juma'a, haji babbar rana, 21 ga watan Ramadan mai albarka na wannan shekara ta 1443 hijiran fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Kuma yau 22 kenan a watan huɗu ko ga watan huɗu, watan Abrilu na shekara 2022 a kalandan da gwamnati ke amfani da ita a wajen aikace-aikacenta na hukuma, ciki har da biyan albashi da biyan 'yan kwangila da sauran ayyukan gwamnati da ke bukatan a rubuta kwanan wata. Mun haɗu a wannan masallaci domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma a matakin tafsiri na Ramadan, kuma mun shiga sabuwar sura, Suratu Safat, sura ta 33, 37 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma mun yi karatu har zuwa aya ta 18, a idza ko wa qalu wa idza ra'aw ayatan ko wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun wa qalu in hadha illa sihrun mubin, a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun, qul na'am wa antum dakhirun. Mun karanta har zuwa wannan waje, za mu ci gaba daga aya ta 19, amma muna da 'yan tambayoyi da ke hannunmu da kamar kullum za mu ɗan ƙoƙarin amsa su gwargwadon samun dama da iko, sannan mu ci gaba insha Allah ta'ala. Na'am.
Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, mutum ne duk abin da yake nema yana samu da ƙyar, kuma mai ƙoƙarin ibada ne. To malam, wace shawara za ka bashi a sunnance ba tare da ya bi malaman tsubbu ba?
Wannan ya ma gode wa Allah, shi da kanshi ya tabbatar duk abin da yake nema yana samu, sai dai yana samu da ƙyar. To ai sai ka gode wa Allah. Akwai wanda zai fafatan ya yi faɗi tashin kuma bai samu ba. In na fahimce shi, yana ganin akwai waɗanda ke zuwa wajen 'yan tsimbu su ce za su kawo musu abubuwa cikin sauƙi. To ka gane cewa babu dai wani mai haɗin gwiwa da Allah a wajen gwamnatin Allah. Ma'ana Allah shi ke da komai, shi ke kuma ba da komai, in ya hana shi ne kuma ya hana komai. Sannan ya ce yana amsa addu'an mai addu'a duk sanda mai addu'an ya yi addu'a, amma mai addu'an ya nemi hanyar da zai bi Allah ya amsa masa addu'a. Shine malamai suka ce to ƙa'idojin karɓan addu'a kenan za ka kiyaye. Gaskiya abin da za mu bashi shine abin da abu na farko dai ya yi wa Allah godiya, ya gode duk abin da ya nema yana samu, amma ya ce da ƙyar. Dama babu yadda ake samun abubuwa cikin sauƙi, amma yana son abubuwan su daɗa mashi sauƙi sama da haka. Shawarar da za mu bashi shine Ya lizimci addu'o'i, ya lizimci karatun Alƙur'ani, ya lizimci tashi da daddare da sallah, sannan ya mayar da al'amarin shi ga Allah, sannan ya riƙa kallon waɗanda suke ƙasa da shi. Har kullum ya riƙa kallon waɗanda ke ƙasan shi, koman samun shi da ƙyar ɗin, ya duba kuma akwai waɗanda ya ɗara su. Cewa kuma yana da kula da addini, wannan shine a mahangarsa ne, shine iya gano haka. To kuma muna fatan haka ɗin ne. To ai Allah bai yi alƙawari don kana da kula da addini komai zai zo maka kamar yadda aka saukar ma da mutanen nan da suka cewa Annabi Isa, hal yastati rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i. Dan kana da kula da addini ai ba shine ke cewa za a zo maka da komai ga lalaba sai ka tashi ka miƙe ƙafa. Malamai suka ce ku dubi na Maryam, ga ta mace, ga ta marainiya, ga ta da rauni, sannan ga juna biyu, sannan ga shi ta haihu, haihuwan da ta dinga raki kafin ta haifa, ma'ana ta tunanin yaya za ta haifi ɗa alhali ba ta da miji. Amma har haka Allah bai zubo mata da 'ya'yan dabino daga sama ba, sai aka ce ita da kanta ta kama bishiyar ta girgiza tukun ta motsa. Saboda haka komai wannan suka ce wannan shi ke nuna cewa duk yadda ake sai ka motsa. To idan ka motsa ka samu kuma sai ka gode wa Allah. Wannan zufa da ka barje gumin kan nan, ai shi ma lada za a baka yi. Amma ka lizimci addu'a kuma ka riƙa kallon waɗanda ka ɗara su, kuma lallai kar ka yadda da masu malaman tsubbo cewa za su kama ka komai cikin sauƙi, wallahi ba za su iya ba. Rabon kan nan dai shine naka, kuma lokacin da Allah ya kaddara za su shigo hannunka nan, a lokacin ne dai za su shigo hannunka. Kai dai kama sababin, sababin shine kake bin nan, kake jin kaman kana shan wahala ko kana gajiya ko kana yi da kyar. Allah ta'ala ce muke mu.
Na'am, ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya amsa ibadunmu. Malam, ina neman ‘yan uwa musulmi su taya ni da addu'a akan mahaifina da kuma ‘yan uwa musulmi da aka yi garkuwa da su da kuma musulmi da ke masallacin Kudus.
To shi maganan shi, ko yau ɗin nan mun yi addu'a ga 'yan uwa da suke hannu har zuwa yanzu a hannun waɗannan 'yan ta'adda masu sace mutane, sawa'un waɗanda an sani an san labarinsu suna hannunsu da ma waɗanda ma ba labari. To gaba ɗaya ko yau a mambarin Juma'a mun sake bayani ko mun shigar da addu'a. To ya Allah, har yanzu dai muna kawo ƙoƙon baranmu. Abubuwan da ke faruwa da mu a ƙasarmu, lallai mun san Allah ba ka zalunce mu ba. Amma muna addu'an Allah ta'khuzana bima fa'ala sufaha'u minna. Abinda wawayen cikinmu, kidahuman cikinmu, azzaluman cikinmu ke aikatawa suka jawo mana wannan. Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka kawo mana ƙarshen kidnappers, ka kawo mana ƙarshen masu sace mutane da bindige mutane da kashe mutane, da kowane yare kowane suna suke kiran shi. Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. ‘Yan uwa musulmi da ke hannun waɗannan mutane, Allah, in ka ga dama cikin ƙiftawan ido za ka yi musu sanadiyyan fita a hannunsu. To ya Allah, muna roƙonka ka kubutar mana da ‘yan uwanmu musulmai da ke hannun waɗannan ‘yan ta'adda. Muna tawassuli da kyawawan sunayenka da sifofinka mafiya ɗaukaka da kamala. Allah, mun sani ka fi ƙarfin a roƙe ka ka ƙi bayarwa, ka hana, ba ka kulle ƙofanka ya Allah ga waɗanda suka zo ƙwanƙwasawa don neman biyan buƙata. To Allah, ka ji tausayin mu, ka biya mana wannan buƙata don tsarkin sunayenka da bunƙasar mulkinka. Ya Allah, wannan bawan Allah da ya rubuta takarda ya ce baban shi, ba mu sani ba me yake nufi, mahaifinsa shi ma yana cikin su ne, ko yana nufin mahaifinsa ya rasu, ko yana nufin mahaifinsa bai da lafiya, ko ma menene. Allah, ka san shi, ka san su, ka san adireshinsa, ka san zuciyarsa. Lokacin da yake rubuta takardar nan, Allah, ka san me yake nufi cewa a taya shi addu'a ga mahaifinsa, watakila mahaifin ya rasu. To Kullum dama muna shigar da mamatanmu cikin addu'a, matan da ya buƙata Allah ka san meye damuwansa game da mahaifinsa, Allah ka masa. Allah mu ma ka ji kan iyayenmu waɗanda suka riga suka rasu, masu rai kuma Allah da mu da su ka sa mu cika da imani ka mana gam da katar da gidan aljanna. Yan uwa musulmi da ke masallacin Qudus can Filistin, su ma suna gamuwa da jarrabawa. Azzaliman Yahudawa da ɗaurin gindin Turawan yamma suna ci gaba da gasa musu aya a hannu, amma mun sani zalunci baya ɗorewa, zalunci bai ɗorewa. Kamar yadda muka faɗa muku ne, ko muka yi ko da karatun mata ne, har muka ba su assignment cewa manzon Allah ya ce duniya ba za ta tashi ba sai an yi wani mummunan kafsawa tsakanin musulman duniya da arnan duniya, musamman Yahudawa. Za mu rama da ikon Allah. Ba Yahude zai gudu, ya sheƙa da gudu sosai, ya ɓoye a bayan dutse. Dutsen ya ce, "Ya Muslim, ta'al wara'i Yahudi faqtulhu." Allah ya sa dutsen ya yi magana ce, "Kai musulmi, zo bayana, ga wani ba Yahudi munafikin Allah ya ɓoye, zo ka make shi." Ba Yahude zai gudu ya ɓoye a bayar bishiya, bishiyan Allah ya sa ta yi magana ta ce, "Ya Muslim, ta'al wara'i ba Yahudi faqtulhu, zo ga wani munafikin Allah ba Yahudi ya makale, zo ka karasa shi." Manzon Allah ya ce duk wata bishiyar da ba Yahudi ya makale a bayan ta sai ta fallasa shi, sai wata bishiya ƙwaya ɗaya in ya ɓoye a bayan ta, ita ba za ta fallasa shi ba. To yanzu Yahudawan Filistin, Yahudawan Isra'ila suna nan suna ta dasa wannan bishiyan a garuruwansu. Sun ce mutumin nan duk abin da ya faɗa sai ya tabbata. Saboda haka tunda ya ba su satan ansa, to bari su nemo wannan bishiyar su yi ta dasawa. Lokacin da muka zo karatu da mata a nan wata rana, sai muka ba su assignment, muka ce me sunan bishiyar? Har ma alaran ma ya ce zai ba da kyautan Ƙur'ani izu 60 ga dukkan wanda ta fara kawowa. Ni ma na ce zan ba da wani abu. Amma abin da ya birge ne ba ni sha'awa, ina shigowa da washe gari aka ba ni takardu sun kai 10. Amma a cikin 10 nan ko goma sha wani abu, kowa sun faɗi wani sunan bishiya, amma guda biyu ne kaɗai suka ci. Da wanda ta fara kawo takardan, dama ita ta fara kawowa, kuma abin da ta rubuta shi sunan ne. Sai a cikin sauran takwas ko 12 ko 11 da muka sake karɓa, sai ya zama wata ita mata abin. Amma dai muka ce duk da cewa alƙawarinmu na wanda ta fara kawowa ne, tunda su biyu ne kawai suka faɗa, dukkan su biyun an cika musu alƙawari da ikon Allah. Wannan na cikin dama zaburar da ɗalibai, wani lokaci sai ka ɗan ba su assignment a ɗan gwara ƙwaƙwalwa, ko da za su je su tambaya ne, alal aƙalla sun gano ashe ya kamata mu yi tambaya akan abu kaza. To wannan bishiya sunanta algarqad, sunanta algarqad. To wannan bishiya ce kadai in bai hude ya makale a bayanta ba za ta fallasa shi ba. To musulmai da suke masallacin Qudus, Allah ka san su, kuma Allah ba za mu iya tafiya wajen mu ɗauki makami mu taya su faɗa ba, ƙarfinmu bai kai haka ba. To amma muna tare da su a zuciya. Zaluntansu da ake yi yana bakanta mana rai. Allah ka kuɓutar da su, ka kawo mana zama lafiya a wannan waje. Wannan masallaci mai daraja daraja a mataki na uku da Yahudawa ke cin karansu babu babbaka, Allah ka kawo mana shi hannunmu ya zama 100% musulmai ke mallakan wannan masallaci. Kar ku manta, a wannan masallacin ne fa aka yi mi'iraji da manzon Allah. Kun san akwai Isra'i, akwai mi'iraji. Isra'i shine tafiyan dare, duka dai tafiyan dare dare ne, amma Isra'i shine ɗauko shi daga Makka zuwa wannan masallacin na Qudus. Tafiya ne fanfareriya. Shi yasa manzon Allah da kanshi ya siffanta, ya ce mala'ika Jibrilu ya kawo masa wata dabba ana kiranta al-buraq, shine Bahaushe ke ce buraka. Aka ce in hau, ta sure ni a guje kafin iftawa da ido, kafin ɗan ƙaramin lokaci muna Baitul Maqdis. To daga nan kuma sai aka haura da shi sama. To daga Ka'aba ba za a iya haura da shi sama ba ne? Ai amsan ita ce za a iya. Ko ba Najeriya ba ne ka ce za ka je Ka tashi daga nan Abuja kana so ka je Osogbo, fadan gwamnatin jihar Osun, amma kuma jirgin sama kawo. Kaga jirgin saman ba zai sauke ka a Osogbo ba, sai dai je sauke ka a Ibadan, saboda babu filin jirgin sama a ina mai aiki ne functional filin jirgin sama a Osogbo babu. Saboda haka in ka taso daga Osogbo kuma na so ka dawo Abuja ko Kano ko Kaduna ko Lagos ko abin, dole ka sake shiga mota zu ka koma Ibadan. Daga Ibadan sannan sai ka jirgin sama sai sake darar da kai a nan Abuja ko Kaduna ko Kano. To tafiyar da aka yi da manzon Allah ba irin wannan ba ne, balantana ce babu filin jirgi a Saudiya ko a Ka'aba ko a Makka, filin jirgin na Baitul Maqdis, Filistin. A haka Allah ya ga dama. Shi yasa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Ko shi ce linuriyahu min ayat alladhi barakna haula linuriyahu. To daga naka wala sawa. A taƙaice dai wannan masallaci ne mai daraja a mataki na uku. Masallaci mai daraja ta farko a duniya shine masallacin Ka'aba, daga nan sai masallacin manzon Allah da ke Madina, to daga nan sai wannan masallaci da ke Filistin ko ke Baitul Maqdis, wanda su masallatan nan uku ne kadai aka yadda ka ɗaura kayan ka kai shiri ka kai ziyara. In dai masallaci za ka kai ziyara kuma abin da zai kai ka kenan, to sai dai in za ka je masallacin mai alfarma ko za ka je masallacin Annabi ko za ka je wancan masallaci da ke Filistin. To Allah ya tsare mana masallacin, ya dawo mana da shi hannunmu 100%. Allah ya sa mu gama lafiya. Aya ta 19 Alaramma, Allah ta'ala ya ce fa inna ma hiya zajratu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
A ayoyi biyu da suka wuce, aya ta 16 da ta 17 da ta 18, ayoyi uku kenan, lokacin da arna mushrikai Makka suke tambayan manzon Allah tambaya ta kwakwara, tambaya ta jiji da kai da kafafa, cewa idza mitna wa kunna turaban wa iwaman a inna lamab'uthun. So kake ka ce mana idan muka mutu naman jikinmu ya rikide ya zama ƙasa, ƙasusuwanmu suka bushe suka rududdige, kenan za a sake dawo da mu da rai har ma mu sake tashi a matsayin mutane? A tunaninka kuma wai har a mana hisabi da bin diddigi? Suka ce to awa aba'una al-awwalun, to su iyayenmu fa da kakanninmu da suka mutu shekaru aru aru da suka wuce, har da su ne ko mu kadai ne? Kaga wannan izgilanci ne ko? Wai shi iyaye da kakanninmu, kakannin kakanninmu can da suka mutu tun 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 ne, su ma za a sake ta, su ma za a tada su ne ko kuwa me nufinka? To sai Allah ya ce ga amsa, faɗa musu. Sai Allah ce kul, ka ce na'am. Ai da Hausa ma haka dai ko? Ka ce haka ike, da ku da iyayenku da kakanninku da kowa naku tun daga ainihin Annabi Adam. Allah ta'ala ce ka gaya musu duk za Allah ta'ala zai tada ku, wa antum dakhirun, a wannan rana ko kuma kuna kaskantattu. Kuna me? Kaskantattu. Ka ji amsa mai daɗi ko da aka ba dukkan wani mai jayayya da ainihin al'amarin Allah. To shi da Allah ya ci gaba sai ce fa inna ma hiya zajratun wahida. Ai al'amarin a tayar da ku ba al'amari ba ne mai wahala. Don wani ya mutu shekara 2000, wani ya mutu shekara 3000, wani ya mutu shekara miliyan 1 baya nan, wai don Allah ya ce ya sake ta da shi, ai ba al'amari ba ne mai wahala. Saboda ai shi Allah shi ya yi shi da can lokacin ba shi kwata-kwata. To yanzu ai an taɓa yin shi, a sake farfaɗo da shi shine matsala. Sai Allah ta'ala ya ce Ai zajaratun wahida ne kawai, tsawa ƙwaya ɗaya kawai za a yi muku sai ku tashi. Suka ce tsawa abin da ake nufi a nan shine busa a cikin ƙaho da mala'ika Israfilu zai yi, nan da nan ku sake tashi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nufiqa fi sur fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Kaga nan ma da aka ce me fa inna ma hiya zajratun wahida, sai ce fa idahum yanzurun. Yace ai busa ne cikin ƙaho guda ɗaya kawai, kakakin za a bashi ya busa kawai, cewa Allah ta'ala da ya halitta ku da can, ku ƙasusuwa da kuka rududdige, fata da ta bi ƙasa, naman jiki da suka bi ƙasa, Allah ta'ala na son ganin ku yau a matsayin ku da ya halatta ku da. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Yace ai kamar yadda muka kage halittan guda, haka za mu sake dawowa da ku cif. Wannan alƙawari ne da muka ɗaukan ma kanmu, kuma lallai mu masu aikata haka ne. Akwai mai ja? Babu ko? Shi yasa Allah ta ce bal ajibtu, kana mamakin yadda ainihin arna ke musun tashin kiyama, ko kuna jin mamakin su, su kuma wa yaskaruna suna ci gaba da izgilanci, suna fafatawa, suna fantamawa. Shine Allah ce wa nafika fi sur, za mu sa ayi busa ne a cikin ƙaho, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard. A wannan lokacin duk halittu da ke sama da halittu da ke ƙasa sai su faɗi su sume, ma'ana sai su faɗi su mace. Yace illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya keɓance, kamar yadda muka faɗa kwanaki, busan nan da kowa zai mutu, kowane mai rai zai mutu, ba dukkan masu rai za su mutu gaba ɗaya ba, saboda Allah ya sa istisna'i, illa man, sai dai man lil akhir, sai dai waɗanda wanda kaso ba zai mutu ba a lokacin. To lallai kuma malamai, kuma malam Ibn Kathir ya hakaito bayani da ke nuna cewa a wannan busa ta farkon duk wani mai rai, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, sai amma da Allah ce illa man sha Allah, sai ce akwai Jibrilu, akwai Mika'il, akwai shi Israfil, akwai shi Malakul Maut, akwai Hamalatul Arsh. Ina fata fahimta, waɗansu kingima gingiman mala'iku ne masu girman daraja, su a wannan busan farkon ba za su mutu ba. To daga baya Allah sai ya tambayi Malakul Maut, yaya da ka busa an mutu ko ba mutu ba? Dan na ce in aka yi busa kowa zai mutu, akwai wanda ya taurin kai ya kasa mutuwa? Sai ce a'a Allah, wallahi kowa ya mutu, sai dai waɗanda kai baka ga daman su mutu ba. Ce waye? Ce Jibrilu na nan, Israfilu na nan, Mika'il na nan, ni ma ina nan, sai kuma kai Allah dama kai baka mutuwa. To haka za yi da ɗaya da ɗaya, su ma mala'ikun duk Allah ya kashe su, ya ce duk su mutu da ɗaya da ɗaya, duk a ce su mutu. To idan suka gama mutuwa, duniya ta zama Allah ta'ala ba duk ba wani mai rai. Ce limanil mulkul yau, wake da mulki? Akwai wani sauran mai rai mai motsi? Babu. To bayan shekaru 40 kamar yadda muka faɗa nan bisa abin da muka karanta, sai a zo a sake ba a dandaki mala'ika Israfil a tada shi, a sake miƙa mishi ainihin abin busawansa, a ce busa. To da ya busa, fa'iza hum yanzurun. A wancan aya ta cikin Suratul Zumar sai ce fa'iza hum qiyamun yanzurun, sai kawai sai ka gansu ga su sun miƙe, sun tashi tsaye, sun farfado daga mutuwa, sun miƙe da rai, kowa na tsaye yana kallon ikon Allah, yana kallon abubuwa na firgici da razani da tashin hankali. Ya ga mace da ciki ta tsuguna ta yi naƙuda a nan ta zubar da ɗan, tana haifan shi, yaron kuma nan da nan kanshi ya zama furfura saboda bala'in wannan rana.
Kaga mutane kaman suna make, kaman sun sha kayan maye. Allah ta'ala ce wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yace ba giya suka sha ba, bala'in ranar alkiyama ne kawai. Kowa ta kanshi yake, zaka ta za su ce haka za ku tashi, ai busa kawai za yi, ba wani wahala, da ku da iyayen naku da kakannin naku da waye, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci umarni kawai Allah zai bayar a yi busa, sai a gan ku kawai a tsaye kuna kallo kuma kuna sauraron me Allah zai yi da ku, me zai same ku, me zai ku biyo baya. Na'am.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Na'am.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Arna da sun tashi a farfajiyan alkiyama, masu musun tashin alkiyama suna ganin abin da ya faru, yanzu dai an farfado da su, yanzu sun taso ga kiyama ta tsaya, sun fara ganin abubuwa masu ban mamaki, masu firgitarwa. Wa qalu, sai su ce ya wailana, kai canmu, hadha yawmuddin, wannan fa shine ranan sakamako ɗin nan da aka mana bayani. Hadha yawmul fasli, wannan shine ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar rarrabewa tsakanin waɗanda suka yi sunna da waɗanda suka yi bid'a, ranar rarrabewa tsakanin waɗanda suka yi musulunci da imani da tauhidi da kuma waɗanda suka yi kafirci, ranar rarrabewa tsakanin waɗanda suka bi hanya fetal da waɗanda suka bi hanya mai ƙaya, a rabe tsakanin fari da baƙi. Yawmul fasli da yawmul dini duka ma'anansu ranan ba da sakamako. Alfasal, kamar yadda za mu ji aya ta gaba, tun da an ce ranar rarrabewa, aya ta gaba za nuna mana inda za a ce to tun a nan dama a ware, kamar yadda ayoyin surat Yasin suka yi mana bayani. Hadha ko qalu ya wailana, ce man ba'athana min marqadina hadha ma tu'adun. Ko waye ta da mu ne daga bacci da muke yi? Aka ce dab da tashin alkiyama za a ɗan ɗauke musu azaba, sai su ɗan rantsa, da sun ɗan rantsan nan sun shagalta suna jin daɗin baccin nan, irin daɗin bacci da kake ji lokacin asubahi, sai kuma mai kiran sallah ya zo ya raraka kiran sallah, hayya ala salah, hayya ala salah, sai a barka da jarrabawa. Shin za ka tashi ka je wajen wancan kira na babban rabo, ka je wajen wancan kira wajen da ake ce ka zo wajen sallah, wanda saboda sallan Allah ya halitta ka, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Aljanna mutum Allah ya ce na halitta su ne dan ibada, cikin ibadan kuma gagarumar ibada da aka dora mana ita ce sallah. Shi yasa manzon Allah ce abin da ke rabe tsakanin mu da arna na zahiri sallah ne. Saboda kai musulmi idan ka daina sallah ka zama su, haka annabi ya faɗa, ka zama su, ka zama me nake nan? To da'ira ce aka ce duk wanda ke ciki yana sallah, da ka daina sallah ka fita. To duk wanda ke ciki kuma musulmi ne, kai da ka fita kuma fa ka zama ba su ba. Saboda ka riƙe sallah sosai, kar ka yi wasa da sallah. Ita sallah ne ake yin ta ko baka da kokobo, amma zakka fa sai da kuɗi yayi, aikin hajji fa sai da kuɗi yayi, sai mai ɗayan azumi shi ma ana buƙatan kuɗi, ko ba ka ba ne ba? Aka ce wata ta ce ba ta da abinci, ba ta da wanda zai bata, ranar azumin farko ba ta yi azumi ba, ba ta da abin da za ta ci, ba ta da wanda zai bata abin da za ta ci. To amma nata akwai shakiyanci, da safe kuma sai ta ci abincin ta. Ce to ina ta samu abincin da ta ci da safe? Wai ta je ta saya. Na ce maganan banza. Me ya hana ta ta saya ta ajiye ta yi safar da shi? Ta dai so kawai ta ma kanta ainihin shakiyanci da shiririta. Allah ya shirye ta. Wai to ya za ta yi? Na ce ya kuwa za ta yi, ta tsaya kawai ta je ta gama da Allah.
Ta yi ta istighfari, amma ta sani azumin ranar nan ta karya shi, ana binta bashin azumi da yawa sanadiyan azumi guda ɗayan nan. Don Annabi ya ce wanda ya ƙi yin azumi guda ɗaya da gangar, azumin shekara ba zai biya mishi bashi ba. Wallahi ku gode da Allah ya ku a cikin al'umman Annabi Muhammadu aka ba ku azumin wata Ramadan. Kar ka yi wasa ka sake ka bar azumin Ramadan. Duk talauci ka ɗauki azumin ka, Allah zai kama ka mafita. Allah ka kama na mafita duniya da lahira. To Allah ya halitta mu domin ibada ko? To sai Allah ta'ala ce wa qalu ya wailana, suka ce ya kai tanmu, ya nadaman su. Kaga nadama ta shigo. Wannan aya na nuna mana cewa lallai kafirai za su yi nadama a ranar alkiyama. Amma sai dai nadama ranar alkiyama nadama ce mai amfani? Nadama ce wanda ba za ta yi amfani ba. Nadama ana yi ne a nan duniya, ka yi da na sanin abin da ka yi ba mara kyau, sai ka yi marmaza ka gyara. Shi yasa malamai, Allah ya saka musu da alheri, da suka fara bayanin shuruɗu tauba, sharaɗin farko sai suka ce annadamu ala ma fata, shine ka yi nadama abin da ya shuɗe na taɓargaza da kai, ka ja ma kanka kunni, ka ji haushin kanka, ya aka yi ka ɓata lokacinka, ka je ka yi zina, ɓata lokaci ne ai, ka zubar da mutuncinka, ka zubar da mutuncin 'ya'yanka da mutuncin matanka da mutuncin, ka zubar da ƙarfinka, ka ɗauki ainihin nasal naka ka haɗa da wani wajen da kankare shi ya yi wuya, ka ɓata lokaci, kuma watakila ka kashe kuɗi, ka kasa ka ji kunyar Allah. Allah na kallon ka. Ya ce ya ku bayan Allah, in ji manzon Allah, ya ce Allah na kishi. Ba kana kishi ba kai ma? Ba kowa na kishi matarsa ba? Da aka so ga matarka da wani ƙato yana dan shafa mata baya, yana shafa mata wuya, yana ba sai kai ka ɗauki taɓarya ka rusa kanshi ba. Haka wani sahabi ya ce wallahi na ga wanda mata na zan ɗauki takobin filla kanshi. Yanzu zala ce kuna jin mamakin kishin wane ko? Ya ce wa ghiratullahi, ya ce amma kishin Allah ya fi na wane, shi wani ya faɗa ne. Ya ce wallahi in na ga wanda mata na sai na tsara kanshi. Suka ce kai, ya ce kuna jin mamaki ne? To Allah ya fi shi kishi. Sai ce to shi kuma kishin Allah an yara abdahu ko amatahu tazni, shine ya ga bawansa ba kunya ba tsoro yana zina. To lokacin da mai mazinaci ya so ya tuba, ya yi nadaman wancan lokaci da ya bata, ya yi nadaman abubuwa barkata da ya zubar ya lalata. To lokacin da kake zinan nan, a ce ‘yarka ce ake zina da ita haka, za ka ji daɗi? Yasa da wani ya zo jan manzon Allah ce ya zo ne a bashi lasisin yin zina, amma daga ofishin Annabi Muhammad. Ya ce zina kuma? Ya ce eh, an baka izini? Ni da na zo da ayoyi daga Allah da ke haramta kusantan inda ma za ka abin da zai sa ka yi zina. Ya ce amma samu waje ka zauna, akwai shaidan tare da kai. Aka dan baje karatu, aka baje, ya ce na mutumin nan da ke so a bashi, ya ce gashi nan da ƙarfin gwiwa sake ya ɗauka za ce mishi to waya. Sai mu zala ce maka tambaya mana, saboda zubar da mutunci zaka so a ce ga kwartan uwarka, kana ji kana gani ya kama hannun uwarka ya shiga ɗaki da ita, ya kuma yadda ƙofa kirim ya kulle, a kuma leƙa maka ta taga ka gan shi ga can ya danna uwarka yana zina da ita, zaka so haka? Ce kai uwata. Sai ya ji zafin abin da munin abin, ce wallahi ba za ta yi ba. Ce to ‘yarka fa? Ce kai a yakka fa, ƙanwarka, babarka, ƙanwan babanka, gwaggwanka, ƙanwar uwarka, duk zumuntan shi. Sai ya ji ba daɗi, sai ce to ai bawan Allah, duk wanda za ka yi zina da ita ai ta ma haka ne ai, uwar wani ce ko ‘yar wani ko ƙanwar wani ko babar wani ko matar wani ko waye ko waye wani, yadda ba ka so ai da naka haka shi ma wani bai so ai da tashi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To Allah ta'ala sai ce to za su yi nadama a ranar da nadama ba za ta yi musu amfani ba, don ba za ta fitar da su ba. Su ce ya wailana, ya kaita mu, hadha yawmuddin, wannan fa shine ranan sakamakon da ake bayani, ta faru ta gare, mun shiga uku.
To sai a ce da su hadha yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadzibun. Sai a ce ai wannan ranan shine ranar rarrabewa ɗin nan tsakanin ƙarya da gaskiya, alladhi kuntum bihi tukadzibun, wanda kuke ƙaryatawa kuke ce ba gaske ba ne. Wannan rana da kuke musun zuwansa. To aka ce da wancan maganan wa qalu ya wailana, wannan mun san suwa suka faɗa, kafirai ne, yan hasarar lahira kenan ko? Suwa yan hasarar lahira? Aya ta gaya mana da Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Wannan da aka yi gaba can sai aka ce wa man yabtaji ghayra al-islam dina, duk wanda ya bi wata hanya, wani abin da ba musulunci ba ya kama ya riƙe kwaki kwaki da ƙarfi ya yi tai a nan duniya, ya ɓata lokacin shi akan abin da ba musulunci ba. Sai Allah ce abu na farko falan yuqbala minhu, ba za a taba karɓa ba. Kenan Allah na karɓan abin da sunan shi musulunci. Abin da kuma sunan shi musulunci shine abin da manzon Allah ya gwagwarmayan tabbatar da shi a shekara 23 na rayuwarsa na wahayi. Sai Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin. Shi wanda ya abin da ba musuluncin nan ba, ya ɓata lokacin shi a harkan banza da wofi, gobe alƙiyama yana cikin 'yan hasara, taɓaɓɓun lahira kenan. To wannan magana na ya waila na 'yan hasarar lahira kenan. To amma hadha yawmuddin da hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadzibun, maganar waye? Wasu malaman tafsiri suka ce hadha yawmuddin har yanzu maganan kafiran ne da suka ce kai jo mun shiga uku, mun shiga bala'i, ai abin da muke faɗan nan gashi ga ranan yayi. Wannan maganan su ne, suna rufe baki. To sai a ce musu hadha yawmul fasl, ya ƙara musu. To wannan yawmul fasl ne malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce mala'iku ne za su ce da su ai wannan shine ranar sakamakon, ai wannan shine ranar rarrabewan, ai wanda kuke karyata wannan, a daɗa bakanta musu rai. Wasu malamai kuma sai Allah ne da kanshi zai yi magana, ya ce hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadzibun. Yayin da wasu malaman tafsiri suka ce a'a, malaman su ne a duniya wanda sun san su, su ma sun san malaman, waɗanda suka zo a matsayin wakilan annabawa, kamar da manzo Allah ce al ulama'u warathatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. To malamai da suka shiga kwararo kwararo, lungu lungu, gari gari, suka yi wa'azin nan, aka yi musu jafa'i da rashin mutunci, aka ƙi karɓa. To su malaman sai Allah ya tado da su, suna ce mun shiga uku, kai can mu sai ba ku ga komai ko ba, ai wannan shine ranar nan da muke ga muku ke musu nan. To koma menene, kowa zai faɗa musu dai. Wannan na nuna lallai kafirai za su yi nadama a farfajiyan kiyama lokacin da nadama ba zai musu amfani ba. To sai Allah kuma ya yi magana da mala'iku, uhshuru.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Allah ta'ala sai cewa mala'iku uhshurul ladina zalamu, yanzu ku tara min alladhina zalamu a wuri ɗaya. To su wane ne alladhina zalamu? Ay alladhina ashraku, alladhina kafaru. Na fatan fahimta. Wal kafiruna humu zalimuna. Bawan Allah Luqmanul Hakim da ya aje ɗansa a gaba yana masa tarbiyya islamiyya, ya ce ya bunai la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya ce ya kai ɗana, kar ka yadda kai shirka, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani fa. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in cuta ta same ka ka sani da sanin Allah, in ka samu lafiya ka sani Allah ne ya baka, idan ka mallaki kuɗi Allah ne ya ga dama ka samu, idan ka mallaki gida mallakan kanka haka Allah ya ga dama, idan shekaran ka 30 a garin nan amma har yanzu kana gidan haya, wani ya zo shekara 5 ya samu ya mallaki gidansa, tsarin na Allah ne, kasafin na Allah ne, haka ya ga daman tsarin. Kar ka yadda ka rabu da Allah. Duk abin da Allah ya maka, ya maka mai kyau, ya maka gata.
Ko ba haka ba ne ba? Domin shi yasa ka ce kullum ka riga kallon wane ne kai kafi, ba waye fi ka ba. Don kana kallon wanda ya fi ka ba za ka yi godiya ba. Amma yana kallon wanda kai ka ɗara. Aka ce wanne ya ce shi duniya ta mishi zafi, saboda haka kawai ya kai kanshi wajen sarki, ya ce kawai aje a filla kanshi kawai shi ya huta. A filla kanka, ya ce me yasa? Kawai shi duniya ta ishe shi haka, zafin ya yi yawa. To da za a je a tafi da sai wani ya faɗo zuwa guje, ce Allah ce mai sarki, idan aka kashe shi wannan warki nashi da ke makale a ƙugun shi, ni kuma ina so a bani. Kun san warki ko? Tawul amma na fata shine warki ko baba? Dan abin ɗaurawa amma na fata, ta ma je mai ta daɗe daɗaɗɗiya, shi na ganin ba shi da komai. To yanzu sai ga wani kuma na son warki shi, in aka kai shi ya ba shi warkin zai ci gado. Zai ce a to ashe inda nake na akwai wanda ke tunanin akwai wani abu na wanda yake so, to ya fasa ko ya yadda zai yi haƙuri. To ka yi haƙuri da halin da ka tsinci kanka a ciki ko? Sai Allah ta'ala ce to ku tara min allazina zalamu, waɗanda suka yi shirka a duniya. Kaga a nan az-zulmu shine al-shirku ko al-kufru. Da Allah ta'ala ke magana tsakanin Annabi Ibrahim da waɗansu mutane da ya tara mutanensa da yake musu wa'azi, ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Ma'ana ku bani labari tsakanin tawaga ta Annabi Ibrahim da masu bi na tsantsan masu imani, da tawagan ku ta anna masu bautan gumaka, wane ne suka fi cancanta su samu aminci daga Allah, su samu natsuwa daga Allah? Wannan natsuwan a duniya da lahira duka zai iya aiki. To kafin su ba da ansa sai Allah ya ba da ansa, sai Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai Allah ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to su ne suke da ainihin gagarumin aminci daga Allah, kuma su ne kimtsatsu shiryayyu. To wannan aya da ta sauka ta tada hankalin sahabban Annabi Muhammad, dan an ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Suka ce to fa ayyuna lam yadhlim nafsa, wane ne a cikin mu zai cewa bai taba zalunta kanshi ba? A ce sai ran da tunda kai imani baka taba cakuɗa imaninka da zalunci ba, to shine kake kimtsatse, shine kake da garanti na aminci daga Allah. Idan kana so kuma ka samu aminci daga Allah, to ka bautawa Allah shi kadai. Don haka ya gaya wa mutanen Makka da ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kafin nan sai ce me? Falyabudu rabb hadha albayt, su bautawa ubangijin wannan daki. Jiya mun ce muku ana rantsuwa da ɗakin Ka'aba ko? To shi ma Allah gashi ya faɗa falyabudu rabb hadha albayt, su bautawa ubangijin wannan daki, ɗakin Ka'aba kenan. Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ba su abinci lokacin da yunwa ta tunkare su gadan gadan, ya ɗauke musu yunwa. Ya Allah ka ɗauke mana yunwa. Wa amanahum min khawfi, ya amintar da su daga tsoro, ga tsoro da firgici ya samu a gaba. Ya Allah, Allah ka kawo mana aminci daga wannan tsoron da ya samu a gaba a Najeriya. To mu bauta wa Allah tsakaninmu da Allah, mu koma ga Allah da ibada tukuru, mu narke wajen ainihin roƙon Allah, mu yi kuka da istighfari da roƙon Allah ya share mana hawayen nan. Su ne manya suna ganin tunda bata zo kusa da su ba, amma su ba gigice suke yanzu, saboda dole ka yi tafiya. Yanzu an sa mana tsoro, kowa bai yarda da na kusa da shi ba, ko ba gaba ne ba. To Allah ka gafarta mana. To sai aka ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin da zalunci ba su ne amintattu. Sai suka ce mu je wajen annabi, ayar nan ta akwai matsala. Da suka je wajen mai gidansu Annabi Muhammad, sai ce maka ku sha kurumin ku, ayar nan ba da ku take ba. Idan kuna so ku gada ayar nan cikin ruwan sanyi, ku koma wata sura, ku je wajen Luqman. Ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba? Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'ibuhu ya bunay la tushrik billah. Sai ce me? Inna shirka la zulmun azim. A suratul Baqara kuma Allah ta'ala ce wal kafiruna humuz zalimun. Saboda haka ba da kowa ke ba, wannan zaluncin da ake nufi shirka kenan, kafirci kenan. To da nan wurin ma da Allah ta'ala ce uhshurul ladina zalamu, Ku tara mun waɗanda suka yi zalunci a duniya, ma'ana mushrikan nan, masu laifin nan, arnan nan, kafiran nan, to ku tara mun su kenan, a ware su daga cikin sahun jama'a. Wannan kuma shine abin da muka karanta cikin surat Yasin ko? Yace me? Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ku ware yau ya ku mujrimai, su ne dai ya ku azzalim, ku ne ku ya ku azzaliman, ya ku mushrikan, ya ku masu laifin, ku koma ganga ɗaya, ku fita a cikin mutanen ƙwarai. Ya za ku zo ku zauna tare da ainihin masu sallah, masu la ilaha illallah? Ku don an ce muku la ilaha illallah kuna girman kai, ku yi sallah kuna girman kai, ku bautawa Allah kun ji mannan Allah ba kun ce ba annabi ba ne, kun zage shi, kun ci mutuncinsa, ku ware ku fita cikin mutanen ƙwarai. Can a suratu Yasin an ce su da kansu su ware, ko ba gaba ne? A nan suratu Safat an ce mala'iku su me? In wani ya makale ku je ku fito da shi. To sai Allah ta'ala ce to wannan na suratu Safat za mu gane cewa su ma masu laifin su ma ba waje ɗaya ba, a haɗe ba, cakuɗe za su. Tun kun san laifi iri-iri ne. Akwai wani shi ɗan yankan kai ne, ko shi yankan kan mutane yake yi. Wani shi kuma yana sallah, yana azumi, in Ramadan ya zo ya zauna da yunwa haka har yamma ta yi, wai azumi yake, amma kuma nabash ne, ma'ana mai tafiya kabari ne, yana budewa yana sace likkafani. To wancan na da kenan su ne likkafani kawai suke sacewa, a je a wanke a shanya a sake ɗinka ma mutane gajeren wando da riga da waye da waye, ya kai kasuwa ya sake sayarwa ya samu kuɗi. Shi na ganin wata hanya ce ta samun kuɗi yanzu yanzu, ya je makabarta sababbin kabarbura ya ɗan zazzare ya ɗan bubbuɗe ya kwashe. To amma mun je da ya zo mutuwa abin da ya ce ba yayansa ko su ƙona shi ya zama toka, su kai tokan bakin rafi su sheƙe shi a iska, saboda yana gudun haɗuwa da Allah. In ya shiga kabarin nan da yake zare likafani akwai matsala. Amma ana gama Allah ya ce mishi me? Kun Garba, Malam Garba dawo. Sai ga Malam Garba turus a gaban Allah. Allah ka gafarta mana. To a wancan suratul Yasin an ce a ce musu da kansu su ware kansu da kansu. To a nan kuma Safat Allah ta'ala ce za mu ce da su ne uhushurul ladina zalamu, sai ce wa azwajahum, masu laifi da abokan haɗinsu. Nan ba matansu ake nufi ba. Cikin magabata so sahabi Abdullahi dan Mas'ud, su sahabi Sa'id ibn Jubair, tabi Ikrima da Mujahid da Imam Suddi da Abu Salih da Abu Aliya da Zaid ibn Aslam da Sufyan al-Thawri, dukkan su sun ce abin da ake nufi a nan waɗanda suka yi aiki irin nasu, tara mun masu laifi da kwatankwacinsu, ma'ana masu laifi iri ɗaya a tara su a waje ɗaya, ‘yan yankan kai a tara su zalla, wannan group ne na ‘yan yankan kai, wannan group ne na masu tona kabari, wannan group ne na ‘yan liwaɗi, wannan group ne na ‘yan zina mazinata, wannan group ɗin ma watakila an ce mazinata ina waɗanda suke zina da ƙananan yara, su ga suna yara 'yan shekara 3, 4, 5, 6, 7, saboda bala'i ko me zai ɗauka a wajen uku an ce mishi zai yi kuɗi. Shine wani ya zo ya same ni da Allah musu magana da wane mana, ga wani ɗan uwansu an kama an tsare, sun bi ina sun bi ina, sun kashe kuɗi sun kashe kuɗi. Na ce me yayi? Na ce a ina yake? Da yake na ɗan san shi haka. Ko dan ko wanda yake anguwa kaza aka ce ba shi ba ne ma yana ya fyaɗen nan. Sai Allah ka taba. An ce dan iska, ku kyala dan iska, shege ya mutu a wajen. Sai malam ai ka bata magana, kuma an gama gaya mana cewa kai kadai ne za mu zo ka yi magana da wani. Na ce wallahi tallahi ba zan yi ba. In ma na ji zai je ya sa baki zan hana shi. In ƴarka ce aka ma wannan zaka yadda? Kaddara ƴarka ce, ya ne ya ce ba karama, ba ta wuce shekara 6 fa in mata kai. Kawai daga gida ne fa, daga ba wai nesan duniya ka ba wai talla take ba. Uwarta ta yi azumi ne irin azumin Litinin da Alhamis na, sai ta ce sayo min suga a gidan nan. Daga sayo min suga kenan shi kenan ya zama mata bala'i. Kawai wannan mutumin ya tare ta ya danne ta, kuma yana da matan shi biyu a gida, ƴaƴan shi akwai ƴan mata. Ran na gaba wai za ma ƴar shi aure, ce kar ta yi aure mana, ina ruwana me za ta Wai mu tara ana neman taimako mu aika musu, na ce ba za mu aika ba. Matsiyaci yana nan a lafiya har yanzu a tsare. Ce a ci gaba da tsare shi. Mutane su yi tsiya sai ku zo ku ce kuna nema musu shafa'a. In yarka ce aka ma wannan zaka ji daɗi? To masu zina da ƙananan yara a tara su, masu satan lalitar gwamnati da aka ce a yi ma talakawa aiki suka kwashe zama nasu, su ma a tara su a gefe. To shine uhshurul ladina zalamu wa azwajahum, ku tara min waɗanda masu laifin nan na duniya da makamantansu da abokanan haɗinsu. Ma'ana duk wanda ya laifi ɗan liwaɗi shi ya yi liwaɗin da wanda aka ma liwaɗin. Dama manzo Allah ce in kun kama masu liwaɗi hukuncinsu da wanda yake yin liwaɗin da wanda ya bada duburansa ana masa. Manzo Allah ce dukkansu idan kun ga masu aikata aikin mutanen Annabi Lot, ya ce ku kashe mai yi, ku kashe wanda ake ma. Shine malamai suka tattauna, to wajen kisan ya za yi, takobi ne za sa a filla wuyansu? Wanda suka ce tunda manzo Allah ce a kashe kawai duk abin da ya ɗauki sunan kisa a kashe. Wadan suka ce a'a, za a kashe tunda ya ce amal qaumi Lot, to sai a musu irin kisan da aka wa, a kwatanta irin kisan da aka ma mutanen Annabi Lot. Wani irin kisa ne? Mala'ika ne aka sa ya zo ya tallaba su aka ya cicciɓo ƙasan aka cicciɓo aka ɗaga su, ana sanda aka kai su sama sai aka musu juyin waina, sai aka kifo da su, suka yi alkafara. Suna yi wannan kuma dama an tanadi waɗansu duwatsu an gama ƙona su an gyara su daga jahannama, kuma kowane dutse an rubuta sunan wannan na malam Ƙodago ne ko wannan na Musta Ƙodago ne, wannan na Musta ko Ƙofato, aka rubuta sunayensu. Duk dutsen da aka jeho, dutsen Musta Ƙodago ba zai je samu Musta Ƙota ba, a na Musta Ƙota na nan daban, shi ma zai zo ne ya ƙarasa shi. Suna nan suna ɗanɗana kudarsu har yau. Kuma kar ku manta Annabi Lot ya yi zamani ne da Annabi Ibrahim, yana cikin waɗanda suka yarda da kiran Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ce wa amana bihi Lot. Annabi Lot ya yi imani da Annabi Ibrahim, shi ma daga baya Allah ya bashi yanci ko sai aka yanta shi, sai aka bashi wani gefe, aka ce to kai ma je ka yi kira a gefen can. Wataƙila kawai daga Saudiya sai aka ce to kai je yankin Afirka, je kai ma ka fafata a wajen, ko ba gaba ne. A can headquarter Izala sai aka ce to malam wani je gari kaza, malam wani je Safale a jihar Delta, kai malam wani je Saminaka a jihar Kaduna, kai malam wani je Potiskum a jihar Yobe, kai wani je New Karu a jihar Nasarawa, kai je Nyanya a yankin Abuja, kai je daidai, duk kowa ya je me ya fafata. To sai aka ce Lot shi ma aka bashi wani yanki je, to a wannan yankin ne shine ya je gaba da matsayata. To nan sai Allah ta'ala ce a filin kiyama bayan an ware masu laifi daga masu imani, sannan sai a rarraba su group group na masu laifi iri iri. Wannan aya na gaya maka cewa ashe ko a farfajiyar kiyama ma masu laifi za a raba su kashi kashi. To ba su kadai ba, sai Allah ce wa ma kanu ya'budun, hadda abin da suka kasance suna bauta ma. Wanda suka bauta ma gunki na wanda aka sassaka da itace, wannan gumakan nasu na duniya sake ɗebo su, da ya gani zai gane gunkin shi ne, ai ga gunshin shi nan ma, sai a haɗa su tare. Wancan wanda ya bauta ma gunkin da aka sassaka da dutse, sai ga ai ga gunkin shi na duniya, me ya kawo shi nan? Tare za ku tafi. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama ko? To waɗanda suka bautawa mutane kuma mutanen suka ƙyale su suka mayar da su Allah, abin da Allah kadai ya kamata a ba sai aka maka sai ka yadda, to za a haɗa ku tare a rana. Ina fatan fahimta. Duk abin da Allah ake ma da kaga wani zai maka kace a'a, Manzon Allah ne na kwance a ɗakin Nana Aisha. Kun san Nana Aisha ɗaya ƙaramin yarinya ce, har ta tare a gidan manzon Allah shekarun ta 9 ne, ba su kai 10 ba. Yan mata yan ajin su, yan ƙawaye haka, an zo ana irin bikin sallan nan, an san sallah mai yawan baya ko? Da aka shigo sai aka ɗan ɗebo ruwa a daro, sai aka ɗauki ƙwarya sai aka saka a ciki, sai ana ɗan kaɗawa, sai yana ba da amo, sai aka samu wata zabiya tana waƙa. To cikin waƙoƙinta sai ta ce da can muna cikin shirka da duhu da jahilci, sai Allah ya kawo mana haske. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kaga gaskiya ne, sai bai ce mata komai ba. Ta dinga faɗan abubuwa masu kyau yadda Allah gata da Allah ya musu. Can sai ta ce wa fina nabiyyun, gashi muna mun gode wa rahamar Allah a wannan zamani namu da muke ciki, ga annabi a cikinmu. Wannan annabin ya alamu ma fil gadin, har ma yana iya sanin abin da zai faru gobe. Tana faɗin wannan sai manzo Allah ya buɗe ma bai ce ke abin da kika faɗa na yanzu nan ƙarya ne, ni ban san abin da zai faru gobe ba, ƙarya ne, dai na faɗin shi, ci gaba da faɗin na ɗazu ko ki canja waɗansu. Shi yasa ya ce la tatruni, kar ku man ingiza mai kan turuwa, kar ku ɗaga ni ku man kirari, ku man yabo sosai ya wuce kima, kamar yadda nasara 'yan mishan suka wa Annabi Isa wajen ƙoƙarin yaba shi, da Yahudu suka ce ɗan zina ne, nasara 'yan mishan suka ce a ƙarya ne, su kuma daga tahina sai suka ce ai ɗan Allah ne ma gaba ɗaya. Sai manzo Allah ce to kar ku man irin wannan yabon na 'yan mishan da Annabi Isa, wanda ƙarshe suka je suka ba shi abin da ya fi ƙarfin shi. To amma daɗin abin ba shi ya sa su ba, kuma ba su yi a gaban shi ya yarda ba, amma har haka Allah ba zai ƙyale shi ba. Ba ina nufin Allah zai hukunta shi ba, amma sai an mishi, sai an titse shi da tambayoyi. Ka san tambaya gaban Allah kuwa? Yotoko shugaban EFCC aka ce yanzu yana gayyatan ka, ba sai ka cikin ka ya fara common DPO a ce ya aiko maka yana neman ka yanzu nan, in ba dan kawai ma da aikin yan sandan waɗansu suka lalata ba. A da lokacin ana zaman lafiya ana kallon ɗan sanda da kima, aka ce DPO na kiran ka ba ka shiga uku ba. Sarki ma kawai an ce sarki na neman ka a da lokacin da sarakuna ana kallon su masha Allah, sai ka tashi ko menene ko menene ko menene, oh. Amma idan ka dogara ga Allah, ka yadda da Allah, to babu wani mugu da zai mai da zai firgita ka ko ya iya kan maka, kamar yadda Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto ya kawo a cikin littafin Sabokin Fira, ya ce dogaro ga Allah jari. Ya kawo labarin wani bawan Allah kafinta, yana da mata kyaukyawa. Sarki ya fita kilisa irin yawon daren nan, yawon yamman nan, sai ga wata mata kyakkyawa, ce kai wannan matan ba a garin nan take. Sai Allah taimake ka baka san ta ne, ai matar wane ce, ai ce waye kuma wane ce, kafintan nan na waje kaza, sa talakan nan kafintan nan ko shagon shi yanzu shine da wannan matan. To tun a lokacin sai sarki ya fara shi da trick ya zai ya gama da shi. Inda yau ne kawai sai a san inda za a cuna mata kuɗi ko a ce ta yi ƙaran shi, sai kaman kin nan ki zauna ƙarƙashin wannan azzalimi, Allah na kallon ka, Allah na kallon ka, inna rabbaka labil mirsad. To a wancan lokacin ya za ya gama da shi ne? Kawai sai sarki ya aika ana kiran shi, kuma sarkin ya shahara da mugunta. Kana talaka gace sarki na kiran ka, ai ka san ba lafiya ba ne. Tun da aka ce sarki na kiran, ce shikenan ni ma na shiga uku. Sai matan ta gan shi cikin tashi hankali, ya ce wai sarki na nema na. Sai ba damuwa, kana ƙoƙarin addini, kana kaza kana kaza, Allah ba zai zalunce ka ba, ka dogara ga Allah ka tafi, ina da tabbacin Allah ko ma menene Allah zai fidda kai. Kaga matan kirki ko? Ashe akan ta ne shi bai sani ba, miskin. Yana tafiya sarki ya ce an ce kai ne kafinta waje kaza ko? Ya ce eh to na kira ka ne in gaya maka ina son gobe kafin ƙarfe 8 na safe ka cika min buhu 100 na diddigin katako. A ina zai samu? Kuma kowanne nauyin shi ya kai kaza. Ka ji abin da aka gaya maka ko? Ce an kuma baka kawo ba kai ma ka san sauran. Yau to ko tarawa aka yi abin da zai kwashe mishi ya kai fada Bai da mota, bai da halin da zai abin nan, kuma an ce ya kawo. Kuma a in ko buhu ɗaya ba zai iya tarawa ba kafin wannan lokacin da aka faɗa, kuma an ce ana buƙatar buhu 100. Ya dawo cikin tashin hankali, ta ce ya ce ba na gaya miki ba, wannan mugun sarkin ta faɗa kaina, ko mai namishi oho, bai ma man bayanin mai namishi ba, ba komai. Yanzu kin ji kin ji, ta ce ba damuwa, ka dogara ga Allah, Allah ba zai kunyata ka ba. Ya san dai dama ba zai samu. Haka ya zauna da zulumi da addu'a da waye waye, ina da jiran kawai gari ya waye aje a yanka shi. Da asusu ba gari ya waye da sassafe, sai yana kwankwasa mishi ƙofa. Sai ce to wane ne kuma, ko an zo tafiya da ni kenan? Sai ta maza da ya je buɗe ƙofa, wane ne? Sai ka buɗe ƙofa mana. Yana buɗe ƙofa sai ya ga dogaran sarki ne. Sai ce ya dai sarki na kira, ce daga fada nake, ran shi kana gumba, so ake ka fito shagon ka maza maza yanzu nan ka kera ma sarki akwati dan makara wanda za sa sarki ya mutu cikin dare. Kun gane labarin kuwa? Sarki ya mutu cikin dare, yanzu shi aka zo ana neman shi, tangwa ake mishi je kera akwatin da za sa sarki. Kuma na maza maza ka faɗi nawa za a baka, ko nawa ne za a biya ka. Ce a zan kera kyauta, zan yi kyauta, ai sarki ne, zan yi kyauta. Dogaro ga Allah jari. To duk wanda aka bauta ma, da su masu bautan da waɗanda suka sake aka bauta musu, aka ɗebi haƙƙin Allah aka ba su suka yarda, da waɗanda ake tafiya ana kafa musu goshi a ƙasa suna yarda. Wai malami wani ya zo jahili, watakila jahilci ne, ya ɗauka ya kai babban malami ne na duniya, ga rawani, ga carbi, ga waye, ga waye, ga waye, kuma sunanka ya shahara shekara tun ba haife shi ba, tun da aka haife shi na yaro yake jin sunanka, yau gashi kyauta ya ganka a garinsu, sai zai faɗa kafa goshi a ƙasa. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Za ka gane kuranka wallahi. Wallahi Allah ba abokin wasa ba ne. Shi Allah ka bi shi kawai ka zauna lafiya. Duk girmanka, duk yawan shekarunka, duk malantanka, shi Allah, shi Allah ne shi. To za a tara su waɗanda suka yi shirka da kafirci, da su da waɗanda suka yi aiki irin nasu, sannan da waɗanda suka bauta ma, duk za a haɗa su gaba ɗaya. To in an haɗa su fa, me za a ce da su wanda suka bauta musu nan? Min dunillahi.
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Ma lakum, ma lakum.
ما لكم لا تناصرون.
Bal humul yawma.
بل هم اليوم مستسلمون.
Allah ta'ala ya ce za a haɗa su a tara su, su masu laifin nan da su da abin da suka bauta ma min dunillahi, kuma bayan Allah nan. Ba an ƙyale Allah an bauta ma wani ba, ko an ɗibi haƙƙin Allah an ba wani ba. Allah ta'ala ce to a wannan lokacin sai mu haɗa su mu tara su waje ɗaya, sannan sai a ce wa mala'iku fahaduhum ila siratil jahim, ku yi musu fareti zuwa hanyar jahannama, ku nuna musu ga hanyar zuwa jahannama na ƙwaya, ku kama hanya left right left right jahannama. Amma kafin a kai sai Allah ce amma hadda cewa jahim za ka yi su, wuta za ka yi su, waqifuhum, ku tsaye da su tukun. Kaga an ware su a cikin dangi, an zo an ce ga hanyar jahannama can can ne matsugunin ku, amma sai a sake ce a tsayi da su tukun, a sake musu wasu tambayoyi. To wace tambaya za musu? Tambaya ce wanda za ta bakanta musu rai. Waqifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun, lallai su ababan yi wa tambaya ne. Sai Allah ta'ala ya ce da su, sai a ce da su malakum la tanasarun, me yasa ba za ku taimaki juna ba yau? Ba a duniya kuna taimakawa juna ba kamar yadda kuke yin kungiyoyi a duniya? Ba akwai kungiyoyi ba waɗanda suke da kama da juna? Ƙungiyar yan babur suna da me? Suna da ƙungiyarsu ko? Da wani mai mota cikin kuskure ya kaɗa ɗan babur, me yake faruwa? Nan da nan sai su taru. To wannan taron haɗin kai da kuke yi a duniya, yau ma ku yi shi mana, ko ba gaba ne? Idan mai jinya ka kai mara lafiya asibiti, To yadda asibitocinmu suke na Najeriya, wani lokaci sai ka kai zuciya nesa, amma in ba haka ba sai kai ta faɗa ma da su, ko ba ka ba ne ba? Shi mara lafiyanka ba ta rairaye shi ba, kai wanda ba son ranka ba ne ka zo nan, a son ranka ne ba za ka zo na gidanka ba, to kai ma ba barka ka huta ba. Waɗansu abubuwa ne wani lokaci wulaƙanci wulaƙanci, wani lokaci kaga kamar da gilla, to wannan sai a kai ka har bango. Kana yin rikici da likita kuma sai me, sai likitoci sai nan da nan sai su kira mitin. To irin wannan haɗin kan, ko ba gaba ne ba, ɗan sanda da ya fasa gilashin motan wani abin nan, ya tare shi bai tsaya ba, shi kuma sai shaidan ya ja shi, sai kulkin wani sai ɗauki sanda sai bugi gilas, yana fashewa, aka yi sa'a kuma babban mota ne, sai crossing hanya. Duk wani mai babban mota da ya zo sai me, sai shi ma ya faka kawai, ina yake? Ko ba gaba ne ba? Wani ne aka ce wai ya zagi sarkin musulmi a wani gari ne can haka. To garin akwai Sakkwatawa da yawa suna zuwa cirani garin, da yake garin akwai ruwa, suna kama ruwa haka. Precisely ma lokaci wani shekara ne can da daɗewa, magana nan ya kai shekara kusan 30. Da dinga zaro sanduna kawai, shi irin azumin nan ne fa, ɗan ka tobara kawai, sarkin musulmi kaza kaza, sai kaza, sai a cikin wannan labari yake tafiya ba su ba, ga wani can a waje kaza zai, sai kawai ya zaro sanda da ya gani, kun karshi ko shi na raye, har suka bar mana sara, kun karshi ko shi na raye. Haka ya zama sunan ya rikide ya zama sunan shi wanda ya faɗo wannan magana da an gani, kun karshi ko shi na raye. Amma fa ya ji jiki ya da kusan da jama'a aka shiga mai, tunda ɗan gari ne shi, amma fa kafin a kawo mishi ɗauki ya ji jiki. To wannan riban zagin manya kenan, ko ba gaba ne ba? Ka saki bakinka ka faɗi duk abin da ya fito bakinka. Shi sarkin musulmi shi ma ba faɗa muku yayi ba, shi ma ai gani aka yi ce to jama'a an ga azumi wata a waje kaza. Kuma an ka ce babu shugabanci, ai ka zagi kanka ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaya mana yau ran da ya ga watan azumi da kanshi. Kaga akwai jahilci cikin al'amarin ma, a cewa sai na gani da idanuna. To shi kuma zai ran da ya yadda cewa ya ganin, shi kuma zai tara muridansa, tara almajiransa, ya ce kowa ɗauki azumi gobe. To su kuma da wani umarnin, kai ma ka naɗa kanka kenan wani ƙaramin sarkin musulmi a angon. Allah ya gafarta mana. To sai a ce da su, me yasa yau ba za ku yi taimakekeniya ba? A duniya ba kuna da ƙungiyoyi ba, masu sai da albasa, ƙungiyar yan albasa, ƙungiyar masu wilbaro, ƙungiyar masu babura, ƙungiyar motoci, yan me sunan su, National Road Transport Workers. Da suka gaza musu kishiya ba an yi ta ɗauki ba daɗi ba da ƙarfin siyasa, da su kuma gwamnati siyasa ne a gabansu, aka je aka ma ɗaya ɗin su ma aka musu rijista, me sunan su ma, kishiyan National Road Transport Workers nan, me sunan su ma ne? To ni ma an mantar da ni, ba yan motoci a nan ne? Eh, me sunan su? Akwai me sunan su? To dai kun ga ko ga dai jimi ake gaya wannan ma. To shi kenan dai, wala kullu tanasarun. Allah ce me a yau ɗin nan me yasa ba za ku dan yi taimake ku yi saura mana, ku yi zanga zanga mana, ko ba ka wani ba, ku yi zanga zanga, yan liwadi su yi zanga zanga, yan abin nan su yi zanga zanga, ko ba ka wani ba. Wala kullu tanasarun. Sai Allah ta'ala ce bal humul yawma mustaslimun. Ce a'a, yau ranar yau kan al'amarin yau ya fi ƙarfin kowa. Su kan a yau mustaslimuna ne, masu miƙa wuya ne, sun sallama sai yadda aka yi da su. To saboda ka bi Allah dan kar ka samu kanka cikin waɗannan mutane. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya karɓa mana kyawun aikan mu, ya samu gama lafiya. An nuna mun takarda da ke nuna lokaci ya yayi. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ba na ba ne, Allah ya gafarta mana. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa jiya cewa mun zo 10 na ƙarshen Ramadan. Waɗannan kwanaki 10 kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu albarka, dararen cikinsu darare ne waɗanda suke masu tsada ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana ninninka ƙoƙarinsa a waɗannan darare 10. Aisha matarsa a cikin hadisin Bukhari da Muslim take cewa manzon Allah yana raya dararen, yana kuma tada iyalai, ce su ma kowa ya tashi. Wa shaddal mi'zar, ya ɗaure mazarginsa tamau, ya tsaya sosai tsayuwa mai daka, a yi ibada. Abin da ake so da wannan ibadun da ake a waɗannan darare, fata ake a yi dace da daren Lailatul Qadari. Wannan dare kuma Allah ya ce da mu khairun min alfi shahr. Albarka da alkhairin da ke cikin wannan dare ya fi abin da za ka samu a watanni 1000 wanda babu wannan daren a ciki, wanda shekara 83 kenan za ka yi kana gwagwarmaya na ibada ba fashi kafin ka fara ɗan sansano ladan da za ka samu. Sai maza Allah ya gaya mana wannan dare na cikin wata Ramadan. Kaga an rage maka aiki wata 11 nan an ce ba shi a cikinsu. To a watan Ramadan kuma sai manzo Allah ya sake cewa yana cikin goman ƙarshen Ramadan. Kaga an sake rage maka aiki a darare goman nan. To a nan ɗin ne kuma sai ce ku tsananta neman sa a cikin dararen nan na mara, daren 21 wanda muka wuco jiya. Waɗansu sun samu abin da suka samu, waɗansu kuma sun yi bacci. Don haka yi dace daren Lailatul Qadar ya bayyana daren 21, kaga an wuce kan kenan. Shi yasa ake ce ka yi ƙoƙari ka rara daren duka, abin da ka iya shi za ka yi. Wanda ke da ƙwarin zuwa masallaci ya je masallaci. Idan za ka je masallaci a yi raka'a biyu da kai a tsaye, sauran kuma ba za ka iya a tsaye ba sai a zaune, sai ka je ka yi. Ina fatan fahimta. Suka ce a kabbara kana tsaye, a ɗan yi karatun ka zauna, in an kusa yin ruku'u ka sake tashi tsaye, sai a yi tare da kai in fa kana da lura, amma ba masu shaƙenci da wasannin nan ba. Ka yawaita istighfari. Yawaita istighfari na da falala sosai. Annabin nan da ya yi wa'azi na shekara 950, kun san shi ai. Shekara 950 yana wa'azi, shekaru 950 yana wa'azi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce cikin abin da na gaya wa mutane na saboda falalansa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Da yaga suna sanda suna jan gaba sai ce kai malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Yace na cewa mutane na istaghfiru rabbakum, ku yawaita istighfari, ka yawaita astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ce saboda abu na farko Allah mai gafara ne, zai gafarta maka laifukanka. Yursilis samaa alaikum midrara, zai zubo muku da ruwan sama, ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya, midrara mai bin juna, kuma wanda ba zai cutar ba. Wannan ruwan ya yi muku sanadin alheri da yawa. Sannan wa yumdidukum bi amwali, Allah zai haɓaka tattalin arzikinku. Kenan istighfari na kawo damina mai albarka, istighfari na haɓaka tattalin arziki, istighfari na sa wanda ba shi da komai ya samu komai. Sannan kuma waj'al lakum wa yumdidukum bi amwalin wa banina, ya ba ku kuma ƴaƴa masu albarka. Irin ƴaƴan da ake da su yanzu nan, waɗansu ƴaƴan ka gani sai ka ce in dai irin wannan ƴaƴan ne gwara kala Allah ya baka. Wallahi akwai ƴaƴan da in ka ga ɗabi'unsu za ka ce da wannan dai ƴaƴan gwara ka zauna baka da ɗa. Ɗan da ke kiran baban shi mai gadi, ɗan da zai iya danna wuyan baban shi, yarinyar da za ta iya ainihin saka ma kowa ma magani a cikin abinci ya ci ya mutu, ko ta ɗauki takobi, ko ta ɗauki wuka, ko ta ɗauki kwalba, za ta iya soka ma kowaye. Me amfani irin waɗannan ƴaƴan? To sai mun yi addu'a, ka yawaita istighfari, yana kawo damuna mai albarka, yana haɓaka tattalin arziki, yana sa an baka da shi ka samu. Allah ya gafarta mana. Saboda haka mu yawaita istighfari, mu yawaita addu'a. Muna cikin wani yanayi, mu yawaita addu'a. Wataƙila kana nan bawan Allah baka ma san kanka ba, ashe kai ne zaka yi addu'a Allah ya kama na ƙarshen wannan bala'i, baka ma sani ba.
Manzo Allah ya ga ma Umar dan Khattab ya ce lokaci na zuwa, wata rana kana nan a duniya, wataƙila ma kana shugabanci, ya'ti alaika amdadu ahli Yaman, waɗansu tawaga za su zo daga ƙasan Yemen. Yemen ɗin nan, a cikin wannan tawagar akwai 'yan ƙabilan Mudarawa. A ƙabilan Mudarawan akwai zauren gidan Ƙarn. To a zauren gidan Ƙarnu ɗin nan akwai wani bawan Allah sunan shi Uwais ibn Amir al-Qarani. To wanda za su zo tawagan daga Yemen, akwai ƙabilan gida kaza, kamar ka ce daga Najeriya za a samu Sakkwatawa, a Sakkwatawa kuma a ce akwai mutanen yanki kaza, a wajen akwai gida kaza, babban zaure. Shi in ka yi arba da wannan Uwaisu a lokacin da za ku haɗu, kafin ku haɗu a baya ya taɓa ciwon kuturta, ciwon albaras, amma ya warke sarai, sai dai ya bar mishi wani tabo kamar faɗin kwabo, shine alamansa wanda shi Uwaisun da nake nufi ne. Kuma a lokacin da za ku haɗu, baban shi bai da rai, amma uwarsa tana da rai. Manzon Allah yana bayanin nan Uwaisun fa ko uwar shi ba haifa ba. To shine waɗansu ke ruɗuwa sai su ce manzon Allah ya san gaibu. Shi kuma Allah ya ce manzon Allah bai san gaibu ba, a mu ne muke mishi la'i mu sanar da shi wani abin da da bai sani ba. To kai da aka sanar da kai abin da baka sani ba, yanzu nan ba an sanar da kai ne ba? Idan aka sanar da kai abin da baka sani ba, ni da ban sani ba, ni menene a wajena? Gaibu ne ni a wajena, har yanzu gaibu ne. Kai kuma da an sanar da kai ba, kai ba gaibu ba ne. Kuma suka ce wai Allah ya ce wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Ai gaibin shine abin da mu ba mu sani ba aka sanar da shi, sai ba zai ɓoye ba, sai mu ma ya sanar da mu. To manzo Allah ya ce idan ka ga wannan Uwaisun, baba shi tana nan yana mata bala'in biyayya. To wannan Uwaisun in ka gan shi kafin ku rabu ka ce Uwaisu yi min addu'a, ni Umar yi min addu'a. Kar ku manta Umar dan Khattabi fa an ce in ya shigo hanya shedan barin hanya yake. Amma manzo Allah ya ce in ya ga Uwaisu ya ce mishi addu'a. Yace kaga wannan Uwaisun shi kanshi bai sani ba, law aqsama ala Allah la abar, inda bai ce wallahi tallahi yau sai an yi ruwa a garin nan, ya dora kafa akan ɗaya akan ɗaya ya shiru, can za ku ga an fara hadari. Amma fa shi ba zai faɗa haka ba, don bai san haka ba, kuma ba zai ma wannan Allah wannan shigegen ba. Amma da zai faɗan kuma Allah ba zai kunyata shi ba, sai an yi ruwa. Amma shi bai ma sani ba. To bambanci kenan tsakanin ainihin mai masu karaman ƙarya. Ai duk karaman da zaka ce zan yi kuma ka yi, to wannan ƙarya ne, ba karama ba ce, rufa ido ne. Ka ɗauko kwando ka ce zaka ɗebo ruwa, ka ce bari ku gani zan ɗebo muku ruwa a kwandon nan, muga kuma ka ɗebo ruwa a kwandon nan, ce ka ga wani ɗan dabo, wani maye ya bayyana, wani sihirci, wanda ba karama ba ce, ƙarya ce wallahi. Lokacin mu na ta tafiya ko? To amma manzon Allah ya ce ma in ka ga Uwaisun nan ka ce ya maka addu'a. To haka kuma ana zaune wata rana sai aka ce ga wata tawaga can, Umar sai ya tambaya, da ya ji an ce waɗansu zo daga Yaman, sai ce akwai mutanen kabila kaza, in an ce babu sai ce to ba da su ba su ba ne. Wata rana yana tambaya aka ce ga wata tawaga da ƙasar Yaman, babban tawaga ta zo, ce a akwai mutanen kabila kaza, ce akwai su. Ce a to a tambaya mishi akwai Mudarawa, aka ce akwai. Akwai mutanen kabila gidan Karnu a ciki, a ce a akwai su. To gidan Karnu akwai wani bawan Allah sunan shi Uwaisu ya zo, ce a da shi a ciki yana nan ya zo, ce ku kira min shi. Manzo Allah ya ba da me? Ya ba da adireshin sa tun ba haife shi ba, sallallahu alaihi wasallam. To ka taba jin ƙungiyar Uwaisu ibn Amir al-Qarani cikin waliyai? Wannan ba waliyi ba ne. Uwaisu ba waliyi ba ne. Amma ina ƙungiyar sa? Ba ma san shi ba, ba su ma san shi ba. Saboda shi walitakan nashi ba na me? Ba na boge ba ne. Umar dan Khattab ya ce kai ne Uwaisu ibn Amir? Ya ce eh. Kana baya baba tana nan? Ce tana nan lafiya. Ya ka barta kaza kaza. Yace ka taba, Allah sarki, ashe ka taba ciwon kaza? Ce kware kware, baka ga alama ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai Rasulullahi muna tare da shi insha Allah ta'ala. Manzon Allah ya gaskiya. Yace ga alama ba? Sai Allah sarki. Yace to kai mun addu'a, ni na suna na Umar dan Khattabi. Ce khalifa ne wannan gaba da. Sai Allah ya taimake ka. Ce ba wannan nake nufi ba, yi min addu'a. In kuma za ku koma ka zo waje na, zan aike ka wajen gwamnan Yaman, ni na naɗa shi ai. Gaban shugaban kasa za ka koma Yoben ka. Oh, ba mutumi na ba ne, dan taba shi kaɗan.
Ya ce ka zo zan mu baka leta daga presidency zuwa wajen Mai Mala Buni, don gwamna na ne, dan jam'iyya ta ce, kwanan nan ma kaza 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 kaza. Ashe shugaban kasa ya baka leta zuwa wajen Mai Mala Buni, ba ka zama yan cikin gida ba? Ba da gudu za ka zo karɓo wasiƙan ba? Yana ce zan baka takarda zuwa wajen gwamnan Yemen saboda gwamna na ne, ni na naɗa shi. A ɗan kula zai ce a sai ni ban san wasiƙan ka, Your Excellency, ban na cikin talakawa, ba ruwana, ba na buƙatar wasiƙan ka. Kuma bai karɓa ba. Waƙa tabbata ka gane cewa tabbacin waliyin Allah ne, ya masa addu'a. To wataƙila muna da irin ɓoye su baka san kanka ba. To don haka muna ce da addu'a. Kun gano dai inda nake magana ke? Muna ce da addu'a, muna ce da addu'a. Wannan bala'in Allah ya kama na ƙarshen sa. Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu gama da duniya lafiya. Taruwar mu nan kowa na da buƙatar sana alkhairi a wajen Allah, Allah ya biya mana. Abin da muke tsoro ko muke gudu, Allah ya magance mana. Marasa lafiyar mu ana musulmai, Allah ta'ala ya ba da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya sa mu amfani lafiya, lafiyar mu ta amfane mu. Wa'annan kwanaki da suka rage, Allah ya sa mu ribaci kwanakin. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin kyawawan ayyuka, ya sa mu gaba da duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.